Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi, shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin, mukan gayyaci masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure ta hanyar gayyatar masu fashin baki kan al'amuran da ya shafi siyasa, dokoki, tattalin arziki da dai sauransu. Inda wani lokacin kuma mukan gayyaci masu madafun iko domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure kan wani maudu'i da muka zakulo muke buƙatar fashin baki da kuma ƙarin haske domin a faɗakar da al'ummar Najeriya kan inda ake da kuma inda aka dosa. To a daidai wannan lokaci, da yardar Allah mai komai mai kowa, muna tare da baƙin da za mu tattauna da su a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi na wannan mako, inda muka karɓi bakuncin wato Honorable Zakar Garba Zakar Bura da kuma Honorable Salihu Abdulkadir, wanda tsohon ɗan takarar majalisar jiha ne a jihar Gombe, yayin da Honorable Zakar Garba Zakar Bura ya kasance shi ma tsohon ɗan takarar wato majalisar wakilai ta tarayya a jihar Bauchi a jam'iyyar ta ADC, kuma masu fashin baki ne kan al'amuran da ya shafi siyasa. Ga daidai wannan lokaci, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, za mu tattauna ne akan maudu'inmu na wannan mako, wato magana nan da jam'iyyar ADC ta yi na caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ta bayyana cewa magana nan da Bankin Duniya ya na cewa duk da irin kuɗaɗen shiga da ake samu a Najeriya, har yanzu talauci fa bai ragu ba a Najeriya. Haka zalika za mu taɓo batun naɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ga shugaban hukumar zaɓe bayan wa'adin tsohon shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya cika na tsawon shekaru 10, da sauran wasu batutuwa da suka shafi ƙasar mu Najeriya, da kuma harsashen yadda zaɓen shekarar 2027 zai iya kayawa tsakanin jam'iyyun siyasa da suka ƙunshi jam'iyyar ADC, jam'iyyar PDP, jam'iyyar wato APC mai mulki da kuma jam'iyyar SDP da ma NNPP da ma Labour Party da dai sauran jam'iyyu. Da masu kallo da sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, da fatan za a dakace mu. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin, kuma za mu fara da Honorable Zakar Garba Zakari Bura, wanda za mu fara kan batun nan na maganar da jam'iyyar ku ta ADC ta yi, wanda ta cicciki a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kan maganar nan da Bankin Duniya ya na cewa duk da irin kuɗaɗen shiga da ake samu kuma tattalin arzikin Najeriya ya ƙara haɓaka, to amma fa har yanzu yawan talakawan da suke Najeriya baya raguwa. Ya ka kalli wannan magana ta Bankin Duniya, kuma har jam'iyyar ku ta ADC ta fito ta yi a kalamai ko kuma ta soki ita jam'iyyar APC mai mulki, duk da irin ƙoƙarin da take yi ganin cewa an samu a mafita a harkar taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Zakari Garba Zakari Bura, kuma a tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne ni a Ningi Warji constituency, wanda yake Bauchi State. Kamar yadda ka faɗa, muna dai cikin jigo na jam'iyyar ADC, kuma muna cikin wanda muka jima a ciki. Bari dawo kan maganan ka da kai. Ka ce Bankin Duniya. In muka ce fa abu ne banki yau na jiha ma yaya take?
Na ƙasa ya take. Bankin Duniya ba ta haɗa mutane ne masu ilimi, mutane da suke amfani da zamani. Kuma zamani nan, Bankin Duniya tana ganin lalitan kowane ƙasa, me yake shiga ƙasa, me yake fitowa, me ake kashewa, 'yan ƙasar nan wahala suke sha, ba sa wahala ne, in bashi ƙasa ta ci ta sani. To tun da har kai ka yadda da Bankin Duniya ne, kowa ya yadda Bankin Duniya ne, ta fito ta ƙalubalanci wannan gwamnati da ake ganin ta gyara tattalin arziki, don haka ake gani. Saboda a ni idan ka ce mun, idan abin da ya sa nake ce maka ake gani shine, ba za ka san akwai tsantsan talauci ba, ba za ka san akwai tsantsan wahala da 'yan ƙasa suke ciki ba, sai ka je ka ga abubuwan da suke faruwa daga ƙasa ƙasa. Ina ce ƙasa tun daga ƙauyuka, ƙauyukan da ba su da wuta, ƙauyukan da ba su da ma asibiti, ƙauyukan da kama daina maganan wannan abu ne na yau da gobe. Mu yi maganan abin da a taƙaice ɗan ƙasa yake da dama, shine abinci. Idan ka kawo maganan abinci, muna da wani abu da ake kira inflation. Idan ka duba yanzu abin da naira, kamar bari baka misali da buhun shinkafa. Buhun shinkafa, ina ga a shekarun baya baya kana da naira 10,000, 20,000 da aka sayi buhun shinkafa. Yau mun waye gari 100,000. Banda zunzurutun bashi da wannan ƙasa ta je ta ciyo, da ta ciyo na zummun za ta yi ma mutane aiki. Amma kuma bayan fafaɗa bashin da aka ciyo, sai aka ƙara tsunduma 'yan ƙasan a wahala.
To kamar yaya?
Abin da ya so ne, oke, kamar yaya, barin gaya maka. Kamar ya shine, ya muke sayan kayan masarufi, yaya ake biyan ma'aikatan gwamnati, yaya harkan tsaronmu yake? An je an ciyo bashi, an zo an ba da misali dan ma an ciyo bashi, an ce yau Zamfara da ina akwai kidnappers, an ciyo bashi an sai makamai a to me wannan gurin ya bayar? Ya bashin da aka ciyo aka sa aka siyo makamai da waye ya kama muku Bello Turji? Ko kuma bashin da aka ciyo aka sayo ya zo ya saukar maka da mai da kake saya? Ko kuma wannan subsidy da ake kira, da ake cewa an cire, wanda ake ba ma gwamnoni maƙudan kuɗi fiye da na da, ya sa yau gwamnan Jos ko kuma gwamnan Taraba ko na ina ya buɗe katon gona a garin da zai yi mechanized farming, mechanized farming da Hausa, ya yi noman da al'umman shi za su amfana, ko kuma ya sa sun kawo kamfanonuka. A bashin da ake cin nan, sai matsanancin rayuwa da muke ƙara shiga. Matsanancin rayuwa shine idan da zan iya sayan litan mai ɗaya, yanzu bayan fa ba zan iya saya ba, kuɗi ya canja, kuɗin mu ya lalace. Sannan kuma ko na saya litan, ba zan iya sayan rabin litan man ba ma. So kaga kenan yanzu ni da kai da muke saka, idan muka fito za mu tafi gurin neman abinci, a cikin biyu akwai ɗaya. Idan da kafa za mu taka, kasan dai ko garin kwaki da ruwa ne ya kamata mu sha. To wannan garin kwakin nawa yake a yanzu? Nawa ake biyan mu? Nawa ake biyan ma'aikaci? Sai dai aka ji ana faɗa 70,000, dubu kaza ake. So duk yadda ya kai ga duk kalma da ka ji wasu sun fito sun yi magana, da mu ne jam'iyya ADC muka yi magana, da a ce ai mu yan adawa ne, ba ma son gwamnati ne, kowa zai faɗi abin da ya ga dama. Amma wannan banki ne na duniya. Bankin duniya nan tana muna ma da bashin takanmu. Banki ne take ba da bashi wa mutane, banki ne take da analysis na mineral resources ɗin ƙasa by ƙasa, banki ne take bin abu based on statistics, ba ƙirƙirowa suke yi ba. Abin da nake expecting a ce gwamnati za ta yi, sai ta fito ta ce a'a, ba haka ba ne, ƙarya ne. To amma ba wanda har yanzu a sani na, ba wanda ya fito ya ce okay, to wannan fa abin da Bankin Duniya ta faɗa, ADC ne suka je suka sata. Kaga ba zai yi ba.
To amma honorable, mu kalli wani abu mana, amma fa baka ji ta ce an samu haɓakar tattalin arziki a Najeriya ba a bayan durƙushewar da ya wajen lokuta da dama? Kuma ka yi maganar cewa hauhawar farashin kayayyakin abinci, a 'yan kwanakin nan an ga farashin abinci ya sauka. Yanzu haka buhun shinkafa a wata ƙididdiga da muka je kasuwa muka duba, mun ga ana sai da shi naira 60,000, saɓanin da wajen 100, 120, 110. Ba ka ganin cewa dai sauƙin yana nan tafa tun da gashi an fara kamar zuwa kan inda ya kamata?
Ok, to abin da nake so in gyara maka a nan, Ai ban ce maka a wani abu, ka gane na maka amfani da wani kalma. Ka je ka ce 60,000. Da ka cire shekara 2 baya, nawa ne kuɗin buhun shinkafa? Kamun yau a zo a ce an saka VAT, value added tax. Komai yanzu a Najeriya haraji ake daɗa saka ma talaka, da ni da kai ko waya muka yi haraji ne. Ko tafiya muke, mu tafi kar mu yi komai in mun ga dama. Kar mu yi komai, in dai za mu je sayan abinci akwai haraji kan shi. To idan ka ce na ji yanzu an ciyo, amma ka san bashin da aka ci, ka duba ka ga budget din tsakanin budget din wannan shekaran da na baya, ka duba ka ga ina ne source da suka yi. So abin da nake so mutane su gane kuma al'umma su gane shine, dan ka je ka sayi buhun shinkafa 60,000, to kana ma'aikaci an baka salary, albashin ka gaba ɗaya 70,000, sai ka je ka sayi shinkafa buhun ta 60,000, da me za ka sayi sauran? Da me za ka biya kanka bukatu? So akwai wasu abubuwa da za a iya yaudaran, idan yaudara ne za a iya yaudaran talaka da shi.
Saboda ba jam'iyyar ku ce take kan mulki.
Ba wai ba jam'iyyar ba ne take mulki. Ai wannan magana ba mu muka faɗa ba. Yanzu misali, dan ma bari maka misali, ina zuwa ƙasashe da yawa, bari maka misali, bari dai ma in yi da ɗan makwabtanmu nan su Kamaru, su ka Gana. Yanzu a Nijar, a shinkafa a ce tana 200,000 ne na kuɗin Najeriya, amma kana sanar da cewa ma'aikaci a Nijar salarinsa zai iya kai 500,000, 600,000? Ban san ko ka gane me nake faɗa ba. Ok, to a America ai kaya suna tsada. To mu ba mu ce wai kaya, a'a, tattalin arziki mun yadda an samu tattalin arziki, amma me yan ƙasa suka amfana? Ka amfana me ne kan yake buƙata? Tattalin arziki kan me ake gane ƙarfin shi? Da ake ce yanzu China suna da ƙarfin tattalin arziki, suna da kamfanoni. Ana Russia suna da ƙarfin tattalin arziki, suna production, suna da abubuwa. Da ake ce kowa da toni a gaya mun, na ji tattalin arzikin mu yayi ƙarfi, amma menene ya amfani talakan Najeriya? Shine tambayan. Na ji ka je kasuwa, amma da ka je kasuwa na so ka yi maka ga adalci, ka duba ka gani shinkafan gida ka gani ko na waje. In na gida ne, na wani jiha ka gani? Shinkafa ne wanda suka je suka shigo da shi, suka sanya, suka yi, suka karya don su karya wasu 'yan kasuwan, wanda kuma mutane suna kallon su. Sun sa musu haraji, in aka barka an haɗa talaka faɗa da 'yan kasuwa. Ba wai muna bin bayan su ba, su ma da nasu laifin. Amma dai abin da nake so in gaya maka da wannan jadawali da su Bankin Duniya suka cire, mutane ne da ni da kai mun imani da masu ilimi ne. Duk duniya ne suka yadda, suka ce wannan bankin mun yadda na duniya duk abin ta faɗa kan mu daidai ne. So ka san bayan da za ka naɗa liman ko kuma ka naɗa fasto a masallaci ka ce kuma ka faɗa ya faɗa ba ka ce ba haka ba ne. So to wannan abubuwan da nake ɗan gaya maka kaɗan kenan, amma zancen wahala, wallahi ana wahala, ana wahala, wahala ake ko wahala ma bayan tunanin an fara ta shekara 2 ne fa kaɗai yanzu, amma ka kalli yadda abun ma yake tagal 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 tagal.
To Honorable, bari mu je ga Honorable Salihu Abdulkadir. Honorable Salihu Abdulkadir, ka ji batutuwan da Honorable Zakar Garba Zakar Buraye na yanayin da ake ciki da kuma wannan ƙididdiga da kuma ba'asi da shi Bankin Duniya ya bayar da cewa a Najeriya an samu haɓaka tattalin arziki, amma fa talakawan da suke cikinta har yanzu ba su ragu ba, ko kuma talaucin da yake cikin al'ummar Najeriya har yanzu bai ragu ba. Kai ne naka ra'ayin dangane da wannan magana?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Salu Abdulkadir, sau ɗan takarar majalisar jiha a Dukku ta Kudu. To, abinda gaskiya Bankin Duniya ta faɗa gaskiya ne. In ka zo ka duba a takarda an samu ci gaban tattalin arziki, amma a zahiri ba a samu ba, saboda kusan za a ce an samu shugaba wanda ba ƙwararre ba. Saboda in ka ɗauko za ka ga kowane shugaba in ya hau, wannan fa mutum ne wanda ana gama rantsar da shi da minti 1 ya cire abin da tun da aka samu mai a Najeriya ana tafiya da shi. Bai shiga ofis ya duba ya ga wannan abun ya yake ba, bai duba ya yi komai ba, a lokaci ɗaya katsewa mutane. Dan ni bana mantawa lokacin yana maganan da minti ina ga 30 ko wani abu, na ga mai daga 200 ya koma 400, washe gari na ga ya je 510. So Bai zo ɗaya duba ƙasar ya take ba, ya ci mutanen ƙasan suke tafiya, ya abun nan impact ɗin da zai kawo. Dan in ka yi tsohon marigayi shugaban ƙasa Buhari ya yi ta maganar cirewa ai, amma da ya hau kan mulki sai da ya duba, sai ga fa idan aka taɓa wannan abun akwai matsala. Kuma idan ka lura, Jonathan, marigayi Muhammadu Buhari, duk da suka dan cire wani percentage na mai, sun yi creating programs na tallafawa mutane. Akwai an yi SURE-P lokacin Goodluck Ebele Jonathan, lokacin shugaban Muhammadu Buhari an zo an yi social intervention programs wanda ya yi bringing impact, ko ciyar da student da aka dinga ya bringing impact. Wannan fa zare ta yi completely, kamar a zare maka rai ne completely, ba wani abu alternative da aka kawo. Idan ka ɗauko kai la'akari da salary scale na mutane, ba na manta ina ga ASUU dan kwanan nan wani wannan da suka yi suke cewa lokacin so marigayi shugaba Yar'Adua da aka zauna aka musu alkawarin salarin su za a mai da shi dala 1,000. A lokacin na ga dala 1,000 yana kusan 110,000 ne, amma yanzu dala 1,000 ya je miliyan 1 da wajen 500,000. So yanzu kaga in za a musu implementing $1000 ɗin na wajen 1.5 million kamata a biya su in ka duba da tattalin arziki. To amma still wannan fa 110,000 din ake biyan su. So ka kalli yawan tazaran da za ka yi covering da wancan shekarun da wannan shekarun, kana ga kaban 110,000. To dole yawan talakawa zai karu, saboda da lecturer da yake ɗaukan ɗawainiyar 'yan gidansu yake ciyarwa 110, yanzu shi ma ba ta ciyar da shi ba. Wannan fa wai muna magana akan shi fa ana gani yana ɗaukan mai kyau ne, ba koma ga ma'aikacin jiha ba ko ma'aikacin local government. So kaga duka wa'annan sun zama burden ne wa society.
Na'am, amma honorable, mu kalli wani abu mana, kamar cire tallafin man fetur ɗin da kake magana a kansa. Amma fa an linka kuɗaɗen da ake baiwa gwamnoni, wanda ana ganin cewa su suke da ƙananan hukumomi da sauran ma'aikatan da tun daga tushe za a rage raɗaɗin talauci kuma a samar da ayyukan yi ta hanyar a waɗannan kuɗaɗen da ake ba wa gwamnoni bila adadi, wajen biliyoyin kuɗaɗe ne, wanda kuma a baya-bayan nan an ga yadda gwamnatin tarayya ta maka su jihohi a gwamnatocin jihohi a kotu har sai an ba wa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, wanda kuma ta yi nasara a kotu. A baka ganin cewa duk waɗannan abubuwan da aka yi an yi shirye-shirye ne domin malam talaka ya ji daɗi bayan cire tallafin man fetur ɗin da kace ba a samar da wasu tsare-tsare ba?
Eh to gaskiya ka san kafin ka yi abu ya kamata ka tsaya ka yi duba da kundin tsarin mulki, ya abubuwa suke. Irin wannan kuɗi zaka ba wa jihohi, in ka lura jihohinmu yanzu, ka ɗauko misalin America, za ga jihohinsu suna da yanci, kuma kusan muna tafiya da tsari ne kusan iri ɗaya da nasu, amma za ga jihohinsu suna da ƙarfi sosai wanda shugaban ƙasa ba zai musu wani abu. Yanzu in ka ɗauko kamar New York, ɗan takarar shugaban ƙasar su Zohran Mamdani, za ga maganganun da yake yi na rage buses, na rage kuɗin haya, na tsare-tsaren shi na cewa talakawan jihar su samu ci gaba, na rage hauhawan abubuwa a ƙasa a jiharsa. To yanzu in ka ɗauko misali ka ba wa jihar Kano wannan kuɗi da ka bata, gwamnan Kano fa yanzu misali ya ce ba zai iya ɗaukan wani kuɗi ya ce zai sa tallafin mai ba. Yanzu in ya sa mata, ya ce a ce Kano ta sa tallafin mai, dukan mu za mu koma Kano ne mu je mu yi ta shan man nan mu karya ta, ko tallafin asibiti ko wani abubuwa. So akwai wasu tsare-tsare kuma duk da gwamnoni su ma akwai son zuciya nasu sosai. To amma ya kamata kai shugaban kasa ga wani irin kasa muke tafiya a kai. Gwamnonin nan da yawansu zai wuya ka ga gwamna ya gama ba a same shi da wani kes na cin hanci da rashawa ba. Yana wuya kai gwamna ya gama ba a samu wannan matsala ba. To sai ka duba ka gani in ka ba da kuɗin nan yaya yake percentage ɗin cewa talaka zai mora da kuma percentage ɗin barin tallafin man fetur. In ka lura kusan an yi asaran kuɗi ne, saboda a yau in ka ɗauko jihohin nan, duk kuɗin nan da ake ba su ba wani tsari. Za ka ɗauko gwamna ɗaya ka ce gashi ne ya sa wa talakawansa tsari mai kyau wanda bayan an cire tallafin man nan ya rage musu raɗaɗi, ko bai rage 100% ba, a ce ya rage 50% babu, kai ko 10 ma babu. Za ka ga wahala kawai ake ta shiga, ana ta ba su kuɗi, sai dai a je ana gyara gidan gwamnati, wanda za ka ga kwanan nan gwamnan ɗin Amerika ta yi magana a kai gwamnonin Najeriya, sai mutum ya gyara gidan gwamnati baya zama a ciki, a kashe biliyoyin kuɗi. Za ka je asibiti ka ga ba gado, ba magani, ba kaza, ba kaza, ba ruwan sha. A je ana gyara shataletalen gwamnati a wasu jihohi, ana sa ruwa tana zuba, a gidajen mutane kuma ba ruwa, kuma an ba da kuɗi fa sosai.
So in ka lura za ga gwamnoninmu gaskiya akwai gyara. In ana so a yi irin wannan regional government ɗin, to sai a gyara kundin tsarin mulki wanda zai zama an ba wa jihohi waɗansu ƙarfi, da majalisun jihohi su ma an ba su ƙarfi akan gwamnonin, saboda wakilai ne wanda za su iya tsawatarwa gwamna, ba wai yadda yake a yanzu ba.
To amma ai har yanzu ana ganin cewa gwamnatocin jihohi suna da ƙarfin faɗa a ji, haka 'yan majalisun jihohi idan suka ga dama suna iya tsige gwamnati su idan bai zo da muradan da al'ummar da suke wakilta na jihohin ba a suke buƙata ba. Misali na baya-bayan nan a jihar Rivers ya faru irin haka, da wannan rikici ya rincaɓe tsakanin shi gwamnan jihar Siminalayi Fubara da su 'yan majalisun dokokin jihar. Ranar da suka yi yunkurin tsige shi, a shugaban ƙasa ya sa wannan doka wanda ta ba shi kariya ya sa ba a tsige shi ba. Ba ka ganin cewa har yanzu gwamnatocin jihohinmu da kuma 'yan majalisun jihohi suna da wannan ƙarfin, kawai su ne suka gaza tafikar da abin yadda ya kamata?
Eh, gaskiya ka san matsalan yanzu, in ka lura abun da shugaba ya yi a ta Rivers, za a kusan da yawa masu shari lauyoyi sun gwada wannan cin zarafin demokarasi ne, demokaradiyya ne, saboda yadda aka bi. To in ka lura, shi yasa za ka ga jihohin har yanzu, kamar yadda na gaya maka, muna kusan bin tsarin Amerika ne, amma ba mu bi tsarin su completely ba, wanda gwamnonin suna da ƙarfi sosai, amma akwai inda aka fi su ƙarfi. 'Yan majalisun jiha suna da ƙarfi, amma kuma matsalan kuɗi yana hannun gwamna ne. Sai zama kusan gwamna ne yake amfani da su, na fika kuɗi, to kuɗi kusan shi rinjaya a siyasar Najeriya. Amma yanzu a ce an yi tsarin federalism din, a ce an ba wa ƙananan hukumomi ƙarfi sosai da independence nasu, autonomy nasu, an ba wa majalisar jiha ta zama tana da ƙarfi ita ma sosai, zama kuɗin ta fa ba daga gwamnati ko wani abu, ita ma kuɗin ta tare da ke zuwa judiciary, ya zama ba gwamna ba ne zai naɗa chief joji da abubuwa, ya zama an rarraba kowa da iyakacinsa. Shugaban kasa ma ya zama ba zai iya yin wannan doka da zai yi wa demokradiyya karan tsaye a rana ɗaya kawai cire muku wanda ku kuka zaba ba, ya bar cewa kundin tsarin mulki ta yi aikinta, a ci gaba da tafiya a haka. To wannan tsarin, in a ce ana bin doka, ana bin tsari, to shine za a samu tsaftatacciyar abu wanda in ka ɗauki kuɗi wa al'umma ka danƙa wa mutum, to za a yi abun da ya tace wanda zai zama akwai accountability. To amma yanzu in ka lura, kawai ana tafiya ne ba ƙididdiga, ba accountability, haka ake ta tafiya kai tsaye.
Amma Honorable fa, magana da kai na cewa karan tsaye ne shugaban ƙasa ya yi wa gwamnan jihar Rivers ko kuma gwamnatin jihar Rivers na dakatar da shi a yayin da wata fitina ta kunno kai. A wasu masu fashin baki suna ganin cewa kariya ya bashi a gefe guda, saboda idan ba don wannan dakatarwar da aka mai ba, da tuni 'yan majalisun jihohi sun tsige shi, kuma idan sun tsige shi kasan ba zai dawo kan mulki ba. Ba ka ganin cewa kamata ya a yaba wa shugaban ƙasa da yi wancan abin, tunda ya hango abin da zai faru ne ya ɗauki mataki kar abin ya faru, wanda kuma yanzu gashi ya dawo kan mulkinsa?
To ai abin da za ka gani, majority da yawa duk an nuna karan tsayewa demokaradiyya. Na farko, idan da shi gwamnan nan ya aikata laifi wanda ya kai shi ya ba wa majalisun jihansa dama na tsige shi, kaga in shugaban kasa yanzu, ko ni yanzu a ce ina tare da shugaban kasa, ina gwamna, sai ne wa mutane laifi, kaga zai iya mu wannan abun kenan. Ya shiga cikin hurumin wasu ne wanda ya dakatar da gwamna halastacce wanda aka daura mutane suka zaba, ma shi dare ɗaya rana ɗaya ya zo ya cire musu shi.
Amma ba kwa kallon wani abu fa da ya faru a jihar Rivers ɗin nan? 'Yan majalisun jihohin nan fa da suka yi yunkurin tsige shi, tsige shi za su yi gabaki ɗaya. Kuma kamar laifin da ake zargin shi gwamnan jihar Rivers ɗin Siminalayi Fubara da aikatawa, ya dakatar kuɗaɗen 'yan majalisun, sannan kuma akwai zaɓen ƙananan hukumomi da kotu ta haramta, ya ce sai an yi. Duk an ga cewa duk kamar laifi ne ya aikata, kuma majalisa tana da hurumin da za ta iya tsige shi akan waɗannan laifukan da ya aikata, tunda an dawo an ce ya saka musu kuɗin su yaƙi. Sannan kuma ya zaɓi wasu 'yan majalisu kamar guda huɗu wanda ya ce su ne zai zama da su duk. Kuma a kundin tsarin mulki, idan 'yan majalisu ba su kai adadin da ya kai mutane kamar 15, 20 a majalisa ba, ba ka da hurumin da za a ce ka zauna da su an yi wani abu na majalisa. Ba ka ganin cewa shi ma yana da nasa laifin a wancan ɓangaren, kuma ya dace ne su yi wancan?
Eh, kusan za a ce shi nasa laifin da cewa kin biyayya yayi wa mai gidansu. Ai akwai external forces behind the scene in ka lura da abun da ya dinga faruwa a Rivers, saboda akwai federal government in the other side ta tsohon gwamnan su, ministan Abuja Wike.
In the other side, shi kuma Fubara ya gwada cewa shi fa yanzu ya girma, zai yi nasa mulkin tsarinsa, wanda shi kuma wancan akwai kuɗi sosai a hannunsa, kuma ga ƙarfin mulki na gwamnati. Dan da baya minista ba tare da Tinubu, da ba zai iya masa wannan abun da ya yi masa ba. To shi yasa da aka zo aka fara wannan dambar, wanda zai zama wani matsala ne idan aka bar shi Wike ya yi abun da yake so na cire Fubara. Sai shi shugaban kasa, ka san shi kusan manipulator ne, sai ya sake manipulation ɗinsa na cire shi, wanda yanzu kaga kafin a dawo da shi sai da aka je aka yi zama, aka yi yarjejeniya, ko ina ga last week ma akwai wani zaman sirri da suka sake da shi ministan Abuja, wanda kaga duk wannan ba demokradiyya ba ne. Kusan za a ce kusan mulkin soja ne wanda aka canja wa riga.
To bari mu je ga Honorable Zakar Garba Zakar Bura. Honorable, ka ji abubuwan da Honorable ya ce, amma a wani ɓangaren ana ganin cewa fa a wannan tattalin arzikin da ya bunƙasa abu ne da ya kamata a yi murna da farin ciki na cewa a bashin da ake bin Najeriya ya kai wajen naira tiriliyan 149.7 a baya, bayan ciwo waɗansu da aka yi a 'yan kwanakin nan. To, akwai kuɗaɗen da ake ganin cewa suna shiga wanda su ne ma aka kiyasta cewa wato a tattalin arzikin Najeriya na ƙara haɓaka, wanda a hukumar tattara haraji da raba shi da kuma hukumar kwastam da kamfanin mai na ƙasa na NNPCL da matatar mai ta Dangote da sauran waɗansu kamfanoni da suke bayar da haraji da waɗanda ake tatsa daga talakawan Najeriya, ana ganin cewa akwai wajen naira tiriliyan wajen a ɗari da wajen arba'in da wasu abubuwa wanda suka kai kwatankwacin bashin da ake bin Najeriya ɗin, wanda kuma a baya-bayan nan an ƙara cewa kuɗaɗenmu na ajiya na waje su ma sun tasamma wajen a dala biliyan waɗansu abubuwa, wanda duk yake nuna cewa fa a daidai wannan lokaci shekaru biyun nan da aka cika tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka kuma an samu a kamar a wadatar kuɗaɗe na ƙetare da muke ajiyewa da kuma na cikin gida da aka samu wanda ake tatsar haraji daga kowane fanni na ƙasa. Ba ka ganin cewa kamata ya yi a wannan ɓangaren a yaba wa gwamnatin tarayya bisa irin waɗannan abubuwa da ta yi, wanda idan ba ta ƙara komawa ba wanda zai gaje ta idan yana da kamar niyya zai iya biyan basussukan da ake bin Najeriya kuma a yi wasu ayyukan ma na more rayuwa a ƙasa?
Da farko dai na ji a bayanin da kai. Ban so da in shiga abin da wato Honorable Salihu Malam Salihu ya faɗa ba. Dan koma baya kaɗan akan kes ɗin wato Rivers State. Abin da ya faru tsakanin wato FCT minister na yanzu wato Wike da kuma gwamnan da aka mayar da shi kan yarjejeniya na yanzu.
Haka kuke gani?
Eh, haka muke gani. Saboda zama ba adawa ba ne. Zani da kai muka ga an yi zama, idan da gaske ne. Me yasa da suka haɗu da ɗaya na biyu kamun a sauke shi ba a yi wannan yarjejeniyar ya yi ba? Me yasa yarjejeniyar sai da aka cimma wani buri? Ka je ka ji me ake faɗa a Rivers ɗin, wanda aka ba shi ruwan ƙwarya me yayi, ka je ka duba a zaɓen shawomin me aka yi.
To amma fa Honorable, mu kalli kafin lokacin yana an sauke shi ɗin nan, ina zuwa lokacin da aka sauke shi ɗin nan, an gan shi ya tafi ƙasar Ingila, wanda a can suka haɗu ko America suka haɗu da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma suka tattauna muhimman batutuwa da yake nuna cewa za a dawo da shi kuma za a sasanta wannan sulhun. Ba ka ganin cewa dai za a zarge ku cewa da yin adawa ne?
Ba zargin mu ba ne. Akwai wani abu da abun takaici ne, abun kuka ne. Ana kiran wani rubber stamp. Idan aka ce maka rubber stamp, kaman ka kai misali da ma da wasu, kaman ka kai gunki ka ajiye gunki mai cewa yes, to shine muka samu majalisar dokokinmu da shi. Saboda abin da ya faru, ka zauna ka duba case ɗin Rivers, mun yadda duka, mun yadda da constitution, mun yadda da power irin na constitution. Amma akwai wasu constitution ɗin fa da 'yan majalisun mu suna mata karan tsaye. Idan yau ina shugaban ƙasa, ka tuna irin gwagwarmaya, bari in fara daga kaɗan, lokacin da Jonathan ya samu. Idan a ce lokacin da zai ce haka kawai ya cire, a kaga me ya faru a Borno?
I think ina jin vice president na yanzu, Kashim Shettima, ya tashi ya yi magana bayan an rantsar. Ya ce a president has no power, da Hausa shine shugaban kasa bai da dama ya cire ko kansila. Ya tashi ya yi wannan magana. Kaga bayan fa shi deputy wanda ya cire ne. So abin da nake so gane, na yadda aje Sim Fafura ya yi laifi, na yadda komai ya faru, amma da ni da kai mu bar ma duniya ta judging abun da yake faruwa. Nawa ne suka faru a state daban-daban daban a mulkin waye da waye da waye ba su faru ba? Inda gaske ne, ai ga yanda talakawa ba sa bacci, a je a sa state of emergency mana, kai musu soja ya gyara garin. Inda gaske ne, ai yanzu fannin lafiyar mu ya ragargaje, a ce an sa masa state of emergency, ka ɗauko soja ka sa, in ka ce soja ne suke gyara komai. So to mu ba muna faɗa wani a ka taka demokradiyya a addinin mu gaba ɗaya, a culture mu duk bata da kyau. Taka demokradiyya shine in zo gidanka nan yanzu haka kawai, abin da yake faruwa a nan cikin garin Abuja, haka kawai in ce nan da a rushe gaba ɗaya, na tashe ku. Abuja nan fa, ka tuna tun kamun a zo da Federal Capital Territory, wato birnin tarayya, tana nan akwai 'yan garin. Amma da aka zo aka kawo, me yasa ba a yi haka a Lagos ba? A je lokacin da birnin tarayya take Lagos a rushe musu guri mana, ashe nan nasu ne. Sai da aka zo Abuja aka samu wani gurare. So ka gani akwai abubuwa daban-daban da yake faruwa na taka doka. Ka ce bari wannan zan tsaya maka magana fa ba na so taɓo maka su fannin wani independent. Duk abun da aka ji an ce maka mutane ne masu zaman kansu, babu shi a Najeriya. Kama daga hukumomin mu da waye duk babu, babu kowa. Shi mutum alƙali ne yana tsoron ya yanke shari'a, in mutum shi police ne yana tsoron ya kama ɗan gwamna, in mutum shi waye yana tsoro, in kai INEC chairman ne kana tsoron ka faɗi gaskiya. Abubuwan da suke faruwa kenan. Mu bar wannan magana saboda wannan magana ne da delay zai yawa, saboda wannan kowa ya san me yake faruwa. Mu dawo maganar tattalin arziki da kai magana da lalita da kake ce mun ga foreign reserve ɗin, wato kuɗin da muke ajiye a waje ya ƙaru. Ina son ba ni ba economist ba ne, ba makarancin tattalin arziki ba ne, amma da ni da kai da duk wanda yake da ilimi ya san tattalin arziki ta wargaje. Idan na ce maka ta wargaje, kwamfuta ne gabanka, duniya ne gabanka, tunda kana da kwamfuta. Da kana zaune a nan, zan je in siyo agogo, zan sayi agogo a naira maybe 4,000 Najeriya. Yanzu wannan agogon da zan saya 4,000, a dangan je in saye shi, sai na saye shi a 50,000 ko 60,000. To da kace tattalin arzikinmu ya yi, foreign reserve ɗinmu ya hau waye, in ana so a gyara economy, Allah ya ji kan Umaru Musa Yar'adua, ka duba shekara nawa ya yi, ka duba impact da ya ba economy, ka duba programs ɗin da ya ba da impact ɗin. Akwai subsidy, but he was managed ya kawo wasu programs da an implementing da kowa yanzu a duniya yana tuna shi. To amma wannan fa idan ka tashi ma za ka ce lalitar mu tana da kaza, wane ɗin mu tana da kaza, amma da ni da kai ƙungiyoyin 'yan jami'a suna nan suna da aiki, mutane ana nana ji aiki, makarantu babu. To ni kan tattalin arziki me ne ake gadara tattalin arziki? In ana gadara tattalin arziki shine in yi gadara da ina da tattalin arziki. Shine kaman misali a ce China tana tattalin arziki, tsaban tattalin arzikinta da ni da kai waya da wasu abu har muna sayan nasu mu riƙe a nan. Tsaban suna da tattalin arzikin ya ma fi ƙarfin su kenan. To mu a Najeriya kan da kashe tattalin arziki na yadda mutane ne suka fito suka ce muna tattalin arziki, duka mu ba muna musu ba. Amma a matsayin mu aje zancen APC da ADC, mu dawo maganar matsayin mu na 'yan ƙasa. Kai yanzu ina tambaye ka tattalin arzikin mu, dan Allah a iya sanin mu ajiye makaranta a gefe, mu ce tattalin arziki shine wani abun da a kalmar Hausa in kuna da shi da ku samu biyan bukatunku da duk abun da ɗan adam ke nema. To idan muka aje kan me da ni da kai muka samu, ni na yi karatu, kai ka yi karatu, Salihu ya yi karatu, yaranka suna nan, yarana suna nan, yara, amma ba na tunanin yaranka suna makarantar gwamnati, ni ma ba na tunanin nasu suna yi wannan ma, saboda me? Ba mu ma yarda da gwamnatin ba. Ba na tunanin kakan iya zuwa ka kwanta a asibitin gwamnati su duba ka. So to tattalin arzikin nan da ake cewa muna da shi, ina so mutane suna sa lura a wani abu biyu.
Na ɗaya shine kuɗin da Najeriya take ɗauka take kaiwa waje. Na ce Najeriya shine in dan saya waya, ina nake kai kuɗin? Idan dan sa riga, ina nake kai kuɗin? Inda muna tattalin arziki da ban mu kai shi wani gari, sai dai mu a zo a ibi namu.
To masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne a cikin shirin Najeriya da ɗumi tare da manyan bakinmu da suka haɗar da Zakari Garba Zakar Bura, tsohon ɗan takarar majalisar wakilai a jihar Bauchi kuma jigo a jam'iyyar ADC, tare da Honorable Salihu Abdulkadir, wato tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jihar Bauchi kuma mai fashin baki kan al'amuran siyasa a Najeriya. Ba daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Shin wane irin posting kake yi a shafinka? Ke ma wane irin posting kike yi a shafinki? Gidan talabijin na Tozali TV da ke kawo muku shirin daga yanar gizo, shirin da ɗaya ne tamkar da goma, wanda muke bibiyar abubuwan da kuke sawa a shafukanku na sada zumunta, sannan mu kawo duk domin jin daɗin ku. Masu bibiyar shirin daga yanar gizo, shirin zai dinga zuwar muku kamar yadda ya saba a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. Shirin daga yanar gizo shiri ne da muke duba shafukanku na sada zumunta wayanda suka hada da shafin Facebook da shafin Twitter. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kai tsaye za mu koma cikin shirin inda muke tattaunawa da manyan bakinmu da suka haɗa da Honorable Zakar Garba Zakar Buka wato Bara da kuma wato Honorable Salihu Abdulkadir, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jihar Gombe kuma mai sharhi kan al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya, yayin da Honorable Zakar Garba Zakar Bura shi ma ya kasance tsohon ɗan takarar majalisar wakilai ta tarayya a jihar Bauchi kuma shi ma mai sharhi kan al'amuran siyasa. Za mu koma cikin shirin a daidai wannan lokaci. To Honorable, barkamu da dawowa daga hutun.
Yawwa, barka ne.
Honorable, barkamu da dawowa daga hutun lokaci. To mu je, kafin mu je mu ga yadda a yanayin al'amurorin siyasa, musamman ma a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, da ya ƙunshi jam'iyyar PDP, ADC, APC, SDP, NNPP, Labour Party da dai sauransu, ya kasance a daidai wannan lokaci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Farfesa Mahmud Yakubu ya sauka daga mukaminsa, ko in ce ya yi ritaya bayan cikar wa'adinsa na shekaru 10 yana jin ragamar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. An naɗa sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, an ɗauko shi daga jihar Kogi. Shin ya ka kalli naɗin wannan sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ɗin, wanda ana ganin cewa farfesa ne kuma lauya ne wanda har ya kai matakin SAN a ita ma'aikatar shari'a, ko in ce aikin lauyoyi? Shin kuna ganin cewa akwai siyasa a ɗauko shi kamar yadda waɗansu suke zargi cewa daman kafin naɗinsa an yi hasashen cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi yake da aniyar a ya naɗa a wannan mukami domin a bashi wannan mukami? Waɗansu suna ganin cewa shin wannan naɗa shin da aka yi fa ba a naɗa shi bisa cancanta ba, domin kuwa daman shugaban ƙasa shi yake buƙatar ya baiwa. Wasu suna ganin cewa akwai lauje cikin naɗi kan wannan naɗi. Ko ya kuke kallon wannan al'amari?
Yauwa, to wannan al'amari dai za mu ce kasan an yi ta hasashe wanda har ya kai ga wasu suna protesting akan a kawo new electoral act wanda zai ba wa INEC daman kawo shugabanta nata na karan kanta, wanda in kai lura da duk shugabannin INEC da suka gabata, wanda shugabanni suka kawo, ba wanda ba a tuhume shi da yin magudin zaɓe ba. To wannan ma da aka taso shugaba ya nuna gashi yana so, masu hasashe sai suka fara a to kafin ma a zo wannan bari mu fara yunkurin ya kamata a kawo sabon tsari fa, ya zama dai shugaba bayi da fawa, saboda kar ya kawo wanda zai paving masa way. Duk da suna kallon a'a, shi wannan ai tsohon lauya ne, Akwai ɗan track record kaɗan, to amma ka san ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa.
Ƙwarai.
So wai saboda mun kalla a wayanda suka wuce wanda suna da records masu kyau a jami'o'i da abubuwa da yawa, amma da aka zo aka ba su wannan da compromise at the end. So amma akwai ya kamata abunda ya kamata yanzu, tun da ya riga ya basa bayar da aka iya, majalisa sun yi confirming din shi, shine mu nemi new electoral act wanda zai kawo transparency sosai, saboda gaskiya ba yadda za a ce duniya ta tafi akan technology. An samu ci gaba yanzu na wanda ba zai misaltu ba, wanda nan da shekara 5 baya in aka zo aka ce za a samu, ba za mu yadda ba ma, amma an samu a yanzu. To me zai hana mu yi adopting wannan systems din, mu kawo shi a cikin INEC kafin zaɓen 2027, ya zama shi sabon shugaba ya shigo da sabon tsari, ya yi proving din mu wrong na ganin cewa muna ganin ba zai mana adalci ba, saboda kasancewarsa wancan shugaba dama yana so ya bashi. To tun da ya bashi har yanzu ba a samu aka yi tsari ba, to ya kawo sabbin tsare-tsare wanda zai kawo transparency, wanda zai nuna adadin komai idan ana yi a fili, wanda zai rage makudi idan bai rage ba ma 100%, at least ya rage ko 50% kai ko 40% ne ya rage magudi, za mu ce eh, an ɗan yi wani yunkurin wani abu. So yanzu abin da za mu kira a kansa kenan, tunda an riga an naɗa shi.
To amma honorable, ba ka ganin cewa kamata ya ku kyautata zato a kan shi wannan sabon shugaba na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, domin kuwa idan kuka kyautata zato za ya iya bayar da mamaki, abin da ake ta tunani, ake ta zargin cewa zai iya kasancewa, za ku ga cewa ba shi ne zai kasance ba.
Eh to ka san matsalar shine a baya sauran ma mun kyautata zaton, aka zo aka samu matsala da yawansu. So wannan ma idan muka fito a lokacin da aka yi muka karɓe shi hannu biyu kan ai matsalan sa yafi na wancan. Dama dole zai abin da shugaban kasa yake so.
Amma kai ma fa a jawabanka ka ce yana da rekod ko tarihi mai
Wa'yansu suka ce, waɗansu wanda suke ɗan kare shi.
Cewa yana da
Sun ce yana da record mai kyau. Shi ne ce ai shi sa na baka misali, na ce na baya ma mun gani ai wanda za a ce mana a jami'a ba lokacin da suke ba sa karɓan kuɗin handout ma, ba sa mai, suna da strictness, amma at the end sun zo sun zama compromise in the system, wanda ya kai su ga in ka duba Jega da ya zo ya zaɓen Muhammadu Buhari na 2015, yake cewa akwai maganganu da ya yi akan siyasar 2011 sosai. So kaga irin wannan matsalan, mutum ne wanda kowa ya san shi a lokacin kafin ya shigo hukumar INEC, akwai record mai kyau a kansa, amma da aka shigo INEC an zo an samu matsala.
Amma ai zargi aka yi, kuma da aka dawo zaɓen da ya gabata wanda shi a tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari ya ci, a za ka ga kuma waɗansu sun dawo suna yaba cewa Daman ashe kaza kaza.
Ana yaba masa.
Aka ganin cewa a wancan lokacin daman ba zargi aka yi ba, kuma ba laifinsa ne ba, kuma tun da gashi ya dawo an samu nasarar da ake buƙata, duk da cewa shugaban ƙasar da yake kai shi ya faɗa wancan.
To ai ka san matsalan da ake samu shine yanzu akwai lokacin da idan ka shiga ofis, kana shiga ofis ɗin nan, in akwai aikin da kai ka san kana shiga ka san ba za ka iya yi ba. Shi yasa za ka ga Turawa, za ka ga akwai a UK irin shortest serving prime minister, na manta sunanta, wanda ta yi sati 3 ne ko sati 4 ne, na manta kwanakin da ta yi, ta yi resigning saboda ta gagara cimma wasu muradu. Yanzu haka kana bani hukumar INEC, in ina da integrity, akwai abun da na san ba zan iya delivering free and fair election ba, ya kamata da sati 3 kana bani zan yi resigning in tafi. An tambaye ni mene, ce ba zan iya ba, saboda akwai tsaruka da ya kamata a ce an bi in ina so in delivering free and fair election.
To ba kamata ya a ce ka iya bakin ƙoƙarin ka ba wajen kawar da kai da dukkanin wasu abubuwa da za a ce ka gudanar da zaɓen ka cikin?
Ai system din sun riga sun ya zama corrupt. Ya kamata a ce ina yin resign din sai in fara ɗaukan wani wannan na kuduri na cewa ya kamata a kawo ni a new electoral act, wanda marigayi Yar'adua ya so yayi wannan. Ya fara kawo maganan new electoral act wanda zai zama INEC independent body ne, ya zama ba maganan shugaban kasa a ciki.
Idan mutum aka zaɓe shi ya zama shugaba, zai iya canja komai.
A ya kamata tsarin INEC ya zama daban ne, saboda ba yadda za a yi yanzu ya yi masa favor, ya ɗauko shi ya ba shi hukumar INEC, to kuma ya ce ba zai return favor ba da sai in an taso irin yadda aka kare zonta aka fi ƙarfi, ba yadda aka yi. Kasan akwai lokacin da idan guguwa ta taso ba a iya tare ta, ta riga ta taso ne. To wannan sai an zo wannan wurin ba yadda ka iya, ba za ka iya danna mutane ba. To amma in dai aka samu rarrabuwan kai, to shine inda compromising yake shigo a samu kuma a yi magudi yadda ake buƙata.
Na'am, to bari mu je ga Honorable Zakar Garba Zakar Bra. Honorable, kaji a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC daga jihar Kogi, wanda ana ganin cewa ƙwararre ne, mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, mai dattako, kuma har ya kai ma matakin san a aikin lauya. A baka ganin cewa wannan Naɗi da aka yi an ajiye ƙwarya a mazauninta?
Kamar yadda ka yi magana, a wannan ka tambaye ne, ni ba na gani. To ina da wasu magana guda uku. Na ɗaya, magana ne don maka, ni magana ne mai mutum ne mai danganta abu da tarihi da shaida kenan. Na biyu, zan kwatanta maka abun ya faru a guri ɗaya, biyu, uku. Na uku, a taƙaice zan maka tunanin me zai iya, ni tunani na abin da zai iya faruwa. Akwai hukumomi guda uku a Najeriya wanda a kaf shugabanninsu is either akwai wanda yake da case da ake tuhumar shi da cin hanci, ko kuma akwai wanda ya ce a yi gaskiya aka iya aka cire shi, ko kuma za a kai mutum wannan guri, idan aka ga ba za a iya juya ka ba, za a fito maka da wani abu. Kamar a bari in baka, kamar ce maka akwai CBN, wato CBN gwamna, ka fara da kan gwamna nan birnin Charles Soludo, ka fara ka duba history na CBN, me yake faruwa da CBN governors, me ne. Sai ka dawo hukumar da take faɗa da cin hanci da rashawa, ka dawo EFCC, ka ga me yake faruwa da shugabannin sai da Kabiru Ribadu, wato National Security, kana ganin menene. Sai ka dawo hukumar INEC, ka fara su Maurice Iwu lokacin Obasanjo kenan. So wani abu da nake so in gwada ma mutane a nan, a mulkin da ya wuce kowa da irin dabarun da yake fitowa da shi ya juya tunanin talakawa. Muna zaune ni da kai, aka zo aka ce mana ai a kati sai plastic voters card ne dai yi menene menene, aka fara canjawa, muka yi tunanin zai canju. Wannan lokacin zaɓen Yar'adua kenan, wanda bayan zaɓe shi Yar'adua karan kanshi, Allah ya ji kanshi, ya fito ya ce ya san zaɓen shi ba gaskiya ba ne. Har yanzu wannan abu yana nan, mutane su duba. Aka wuce wannan lokacin, ana tafiya aka zo aka ce a gaskiya ai a Jonathan ya karɓa, aka zo aka sake zaɓe, ba a canza reform ba. Bayan 2011 analyzer sun yi analysis, an yi mai, aka ce za a yi reform, a fito da card reader. To that was the first time da nake tunanin aka ɗan kwatanta, ɗan kwatanta aka yi. Da yawan gurare ba da card reader aka yi amfani ba. Wannan kuma interest ne na wasu da mutane da ya sa da ƙarfi aka yi amfani da shi. Da ni da kai an sani wannan satin da aka yi ya kawo bala'in kuma baya wa Najeriya. Da aka bar wannan, aka zo aka ce za a electoral reform lokacin Buhari, Allah ya ji ƙanshi. Aka ce za a kawo BVAS, biometric visor, electronic voting, waye waye, aka gama faɗa wannan abun. A nan gidan jarida, shekara jin 2021 ne ko da biyu, na zo na hira. Na gaya musu mu da za a implement mana electoral reform, ina tunanin za a ɗan samu kaɗan canji. Aka yi, da ni da kai duk muka yadda cewa da BVAS za a yi zaɓe. A yi zaɓe electronic ne na internet, wancan da muke ana juya zaɓe, professor ba su faɗan gaskiya, returning officers duk ta ƙare, duk muka ɗauka haka ne. Sai da aka gama ɗora mu akan wannan, sai aka fito, sai aka yaudare mu, sai aka je aka yi abin da ba shi ba ne, kuma aka announce zaɓe, kuma ba shi ya hana Supreme Court ta ce daidai ba ne.
To kamar ta yaya aka yaudare ku?
Yaudarar mu saboda da ni da kai an yi zaɓe da yawa, an faɗi rumfofi da yawa da babu ma BVAS a gurin, babu internet, babu maganan ma katin zaɓen a gurin.
To ina maganar yaudara tunda ba a yi zaɓe a gurin ba, ai ba result ɗinsu
Da ni da kai muna zaune, idan ka kalli yadda ake announce result, akwai Sanato Dino Melaye ya tashi, har gobe yana da bidiyon, yana magana yana challenging Mahmud. Doctor, zan ce Professor Mahmud kuma ne ce yana ce mishi ai a constitutional a reform da aka ce gurin da babu electronic transmission da ba using BVAS ba, machine ba, wannan zaɓen has to be cancelled or wannan unit ɗin has to be cancelled. Muna da domestic observers, muna da international observers, muna da different agencies of observers more than 10 da duk sun fito sun ce ba ɗin nan bai ba, amma aka announce. An tafi court, da aka tafi court mai court yi. Wannan na kawo maka ne, ina gaya maka mun yadda yanzu a wane ne president ne ya kawo shi, ba shi ya kawo shi ba, wannan duk sai dai mu yaudari kanmu. In dai da gaske ne INEC independent Electoral Commission independent aka ce. Kasan da aka ba mu independent bai aka yi turawa ta suka yi aka ba mu president. In dai da gaske an ce kai independent ne, to sai a barka process da administration ta producing ɗinka. Yadda ake barin process da administration ta producing waye permanent secretary, how many years za ka yi ka kai commissioner of police, then sai a bari process da administration ya producing ɗinka. Ba wai a ɗauko mutum na yarda professor ne, vice chancellor ne, I don't know much about him, but what I know shi ne wannan word ɗin ka ajiye ta, na faɗa Allah sun sake faɗa yanzu, he will be compromised. Ta yaya kake so ka sani? Shi idan ba a so ya compromise da aka fara zancen electoral reform, sai a canja. Ai ba wani nisa ai ba, bayan muka tafi san ba, muna da zaɓen Osun, za mu gani zai faru a gurin. Ba wani dogon magana, ai duniya za ta gani. Ai Dr. Ba kuma ya ce mai ce ya gyara kaza, ya gyara kaza. Ai mun ga me ya gyara a zaɓen da aka yi na by election. An yi by election a Kaduna, an yi by election, ka duba state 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 da aka yi by election. Mun ga me ya gyara, mu masu hankali talakawa mun gani ya yi gyara. Allah ya shi albarka. So wannan karon ma ga zaɓen Osun yana gaban mu, da mu gani. Mahmud da ya sauka ciyaman, tsohon ciyaman INEC, wanda tarihi ba zai manta da abin ba, ba za mu taɓa manta da abin da ya mana Najeriya ba. Da mu gani ya hana mu rijistar wata fati, ya hana mu fito mu ce mu 'yan Najeriya ne. Idan ka fito kawai kai sai a turo mu kol da waye a ce za a watsa ma ruwan zafi. Su kaga hana kake nan dimokuraɗiyyanka. An abin da yake mun ciwo, wannan gwamnatin kusan mutane 90 a cikin 100 duk suna cikin wanda suka ringa fitowa protest lokacin mulkin soja. Mu ba mu yarda da mulkin soja ba. Ni wallahi tallahi abubuwan da suke faruwa a Najeriya na gwamnata ma da bari suka yi aka ɗan kai mulkin soja muka girma kafin su suka karɓa. Dan da ba mu yarda da wannan abun ba. So a taƙaice a abin da zan ce shine a in dai ba a canja ba, wai creating abin da ya sa muke kiran ɗan majalisun mu sannan irin sun zama wasu irin mutane, ba wai in faɗa na yi doka ba, in yi dokan a gan shi a zahirance. Yanzu ba wai electoral reform ba, a'a, in an yi a yi shi a zahirance mu gani. Yau wato in mun yadda za a yi reform, eh to za a yi reform, to me da me da me ne reform, sannan shi ne za a bi an yi reform. So to ina ganin a taƙaice abin da zan ce da sabon a shi professor na cewa na INEC, duniya tana kallon shi. Shekaru a mu a bayan muna ce 60 na life cycle ɗin mu ina gaban mu ta 70 80. Ya yi tunanin shekarun sa nawa, ya yi tunanin tarihin da zai bar makoki, ya yi tunanin tarihin da zai bar ma iyayen shi da yaran shi da kuma me zai tara ya mana aiki tsakani da Allah. Iya shawara na kenan.
Bari mu je ga Honorable Salihu Abdulkadir. A gurguje saboda yanayi na lokaci, ana hasashen yadda zaɓen shekarar 2027 zai iya kasancewa. Wasu daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa a Najeriya, kamar yadda kai ma kana ɗaya daga cikinsu, shi ma Honorable yana ɗaya daga cikinsu. A jam'iyyun PDP, APC, ADC da ku kenan da NNPP da kuma Labour Party, kowa yana hankoran cewa wasu manufofi zai kawo wanda ganin cewa ya samu nasara a zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar ADC ana ganin cewa jiya yau ne mutanen da suka kafa jam'iyyar APC su ne dai suka tsallake suka koma jam'iyyar ADC nan. Alhaji Atiku Abubakar, Turakin ko in ce Wazirin Adamawa, shi ne kamar babban jigo a jam'iyyar nan, ya yi APC. Malam Nasir El Rufa'i ya yi APC, daga can ya fita ya koma ADC bayan SDP. Haka zalika Rotimi Amaechi ya yi APC, ya yi minista a APC, ya yi gwamna a PDP. Su duk daga can suka fita suka dawo ADC ɗin dai, ba wasu ne na daban ba. Haka zalika irin su David Mark, su ma an gansu sun yi jam'iyyar PDP, wanda ma ya zama Tsohon shugaban majalisar dattawa a wancan lokaci, shi ma dai fita ya dawo ADC. Duk wasu abubuwa da suka faru a ƙasar nan duk suna sane da su. Ba ka ganin cewa dai jam'iyyar ADC ɗin nan da ake magana ta haɗaka jiya yau ne, mutanen da suka ga yau su ne suka ga jiya, su ne kuma suka ƙara dawowa suke neman takara a ita jam'iyyar ADC saboda wasu muradansu ba su cika ba a jam'iyyar da suke?
Eh, to ka san ita siyasa dama koyaushe yana tafiya da muradu da kuma muradun al'umma. Yanzu mun yi takara a 2023 a ADC, amma in ka lura a lokacin, saboda mu matasa ne, akwai lack of resources, za ka ga bai wani tasiri na a zo a gani ba. Dawowansu cikin jam'iyyar mu na haɗa forces, in ka lura ADC ta jam'iyya ce ta matasa dama. Constitution ɗin ADC, za ka ko hira da aka yi da Wazirin Adamawa ya faɗa, jam'iyya ce ta matasa, wanda mutane da yawa ba su sani ba. Constitution ɗin ADC ya ba wa matasa da mata wajen kaso 50 na tiket da abubuwa da zai ba wa jam'iyyar. So jam'iyya ce wanda su shigowanta zai ƙara wa matasan ƙarfi ne na cimma abin da ake nema na kayar da wannan gwamnati mai mulki insha Allah, da kuma sauran jihohi da duka muke hari insha Allah.
Ba a ga har yanzu an fitar da 'yan takara ba, balantana a ce jam'iyyar ADC duk matasa ta baiwa 'yan takara. Ba ka ganin cewa kun riga malam masallaci wajen bayyana cewa kaza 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 aka yi?
To ai yana cikin constitution ɗin jam'iyyar ne na cewa 'yan takaranta kaso 50 maza da mata ne. Yana cikin constitution ɗin. So already kaga abin da ke cikin constitution kawai jira ake yi a zo a yi, ba wai sai ka fito da ɗan takara kawai mai ba. A yana cikin tsari cewa za mu bayar. Kuma in ka lura kusan ticket da yawa kyauta ne wa matasa a jam'iyyar da mata. So abu ne yana cikin tsari. Kuma yanzu ma in ka lura yadda ake tafiya a jam'iyyar, za ka ga kusan matasa suna da yawa a cikin jam'iyyar. In ka ɗauko daga sama za ka gani daga shi chairman yanzu ne rikon karya da sakatare, za ga mataimakiyar sakatare wanda da ita ma tana ADC ma tare da ita, za ga shekarunta gaba ɗaya nawa ne, ita ma yarinya ce karama, Hawa Yusuf. Za ka ga jam'iyya ce wanda in ka ɗauko ADC, kafin a zo a yi coalition ɗin nan, shi tsohon chairman Ralph Nwosu ya creating Coalition Support Network, wanda matasa ne da mata ya tsara a cikin wannan Coalition Support Network ɗin, wanda ya zama ita ce zuciya na ADC, na tafiyan ADC, wanda ake tsare-tsare wanda zai zama duk sauran support organization da za su zo su haɗu da ADC, wanda ba da jimawa ba idan aka yi kati mai ɗauke da sunan David Mark da shi sakatare, za a fara rajistan masu ba da taimako wanda za a haɗu a cimma ga nasara, wanda ita za ta gudanar wannan, wanda kuma wannan tafiyan za a ga daga shugabanta har zuwa polling unit agent ɗinta na tafiyar matasa ne da mata. So wannan wani abu ne wanda abubuwa da yawa suna nan zuwa wanda matasa za su gane cewa fa wannan da mutane 'yan adawa suke gwada ce musu a'a, mutanen nan da sun yi mai, in ba mutanen nan fa ko a yaƙi zaka ji ana ce maka abin da babba ya hango yaro ko yana ko a me in zaka tafi kana needing guidance na manya. To amma zaka duba tsarin wanne ne ba APC ta ba da abin da ADC ta bani ba ta bayar ba. ADC ba APC ba ta ba da tsari ba. Za ga yanzu matashi ma ba zai iya sayan tiket ɗin APC ba, sai da in babansa shugaban ƙasa ne ko gwamna, a ji ana sai da tiket miliyan 100, miliyan 20, miliyan 50. To ga fatin kuma da ta zo wanda ta ƙunshi tsohon mataimakin shugaba, wanda kuma kai za ta iya baka tiket kyauta. So kaga abin da ADC take kawowa ma tukunna ma mutane ba su fara gani.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan ne za mu dakata a cikin shirin na Najeriya da ɗumi, kuma mun share wajen awa ɗaya muna tattaunawa da manyan bakinmu da suka haɗar da Zakar Garba Zakari Bura, wanda tsohon ɗan takarar majalisar wakilai ne a jihar Bauchi kuma jigo a jam'iyyar ADC, sai kuma Honorable Salihu Abdulkadir, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jihar Gombe kuma mai sharhin kan al'amurorin siyasa a Najeriya. A daidai wannan lokaci za mu dakata a cikin shirin saboda yanayi na lokacin. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da manyan bakin da suka zo muka tattaunawa da su, wato Rabi Adam shine ya sarrafa na'ura, sai kuma Sunusi Umar Adamu wanda ya tace shirin, ni da na shirya shirin na gabatar, suna na Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.